Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda duk yake fatan kyakkyawar haɗuwa da ubangijinsa to yayi aiki na ƙwarai, kada kuma ya hada komai. Falyamal 'amalan salihan, yayi aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada kuma ya hada wani da Allah da ubangijinsa wajen bautarsa. Wannan aya tana daga cikin dalilai waɗanda suke nuna cewa ayyukanmu na kyawawan ayyuka ba za su gina ba sai akan, wato ba su karɓu ba sai da waɗannan rukunai guda biyu. Wato ana gina su ne akan waɗannan ginshiƙai guda biyu. Ginshiƙin farko shine aiki ya zanto na ƙwarai. Aiki na ƙwarai shine aikin da ya dace da karantarwar shari'a, ya dace da abin da ya zo a littafin Allah da sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallama. Duk aikin da ya saba wa Alkur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ba zai zama aiki na ƙwarai ba. Sharadi na biyu kuma ya zanto an yi shi dan Allah, wato mai yin shi ya tsantsanta niyyarsa ga Allah subhanahu wataala yayin da yake aikata wannan aiki. Kada yayi dan ya samu yabo na wasu, ko kuma kada ya bar wani abu dan gudun kada wani ya ce wani abu, wato ya bari ko yayi ya zanto dan Allah yayi. Wannan shi ake cewa ikhlasi, wato dole aiki ya zanto akwai ikhlasi, wato tsarkake niyya da yin shi dan Allah subhanahu wataala. Idan aiki ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan ginshiƙai guda biyu, to wani aiki ba zai zamo karɓaɓɓe a gurin Allah ba subhanahu wataala. To da yawa wani lokaci mukan kula da ginshiƙi na farko, wato mu yi abin da Allah subhanahu wataala ya umarce mu mu yi shi, mu yi sallah, mu yi azumi saboda Allah ya ce mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi zakka, mu yi hajji saboda Allah ya ce mu yi zakka, mu yi hajji, mu yi shi kuma kamar yadda Allah da manzansa suka ce mu yi. Tana yi wa mutum da ya kula da waɗannan abubuwa, amma kuma in aka zo wajen ikhlasi, wato ya yi shi don Allah, ya tsantsanta niyyarsa lokacin da yake yinsa, sai abu ya faskara. Da yawa mutane sukan yi wasu abubuwa waɗanda azatansu cewa wannan ba wani abu ba ne, amma shaiɗan ya samu mashiga ta nan ya lalata musu aikinsu. Da zarar shirka ta shiga cikin aiki ta lalata shi, riya in ta shiga cikin aiki ta lalata aikin, kamar yadda idan bid'a ta shiga cikin aiki tana lalata shi. To haka nan riya, mutum ya yi dan wasu ko kuma ya yi dan a ga yana yi, ko dan ya samu yaban mutane subhanahu wataala, ya samu yaban mutane akan wannan aiki da yake yi. Babu shakka mutane suna sakaci da ɓangaren ikhlasi, wato ɓangaren yi dan Allah, musamman ma a yanzu da waɗannan abubuwa suka bayyana, harkokin na intanet, harkokin na sada zumunci ɗin nan, wuraren sada zumunci, Facebook da sauransu. Mutum ne zai zo yana bautar Allah ko yana yin wani abu da Allah subhanahu wataala yake so na alkhairi, ƙoƙarinsa shine ya zai yada wannan abin kowa ya gani, ƙoƙarin shi ya zai samu comment daga jama'a na cewa yayi kaza ya birge kuma yayi kaza Allah ya saka da alkhairi. Yana ga kamar ba wani abu ba ne, dan shi yana ga kamar ma tallata aikin alkhairi yake yi ga wasu su kwaikwaya. In kai magana ya ce ai Allah ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, in kun bayyana sadaka kowa ya ga sanda kuke yi to ma dalla da wannan. Ya manta da maganar cewa wa rajulun anfaqa wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin wa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Ya manta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake faɗar mutane bakwai da Allah zai sa su a cikin inuwar al'arshi ranar da babu inuwa sai tashi. A ciki ya ce da mutumin da zai ba da sadaka da hannunsa na dama, hannunsa na hagu ma bai san me yi ba. Kaga dai karewar kusanci, karewar haɗuwa da juna da taimakon juna, hannun dama da hannun hagu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zai ba da sadaka da hannun dama, hagu bai san abin da ake nufi a nan shine ya kai matuƙa wajen ya ga ya ɓoye aikinsa ta yadda ainihin wani ma ba zai san, wani na kusa da shi ma bai san yayi wannan aikin alkhairi ba. Akwai sanda ake bayyana aikin alkhairi, idan ya zanto shi mai bayyana wannan, akwai yiwuwar mutane da suke ja da baya wajen aiki irin wannan su gani su kwaikwaye shi a ciki. A nan akan ce Ayyukan da suka shafi jama'a, ayyukan da ko bai bayyana su ba dole za su bayyana, ayyuka ne da suka shafi jama'a, in ma bai bayyana su ba dai za su bayyana. Sannan cikin bayyana su akwai hikimar jawo hankalin ire-irensa su yi wannan aiki. Ce wannan babu komai da wannan niyya da wannan manufa a bayyana aikinsa saboda mutane su gani su kwaikwaye shi, saboda a samu ire-irensa a cikin al'umma. Kamar ayyukan da suka shafi taimakon jama'a, ya zo ya gina masallaci, ya gina makaranta, a fito a ce ai wane ne yayi, dan mutane su ma ire-iren su zo su yi wani aiki irin wannan, wani babu laifi. Shi ma in ya san cewa wannan zai taɓa niyyarsa, to kada a ambaci sunansa, wannan shi ya fi zama masa alkhairi. In ya san zai taɓa niyyarsa, babu wannan bai zama dole ba a yi. Ko kuma ya zanto zai taɓa mutuncin wanda aka yi masa alherin, wato wani ne aka yi masa alheri, in an fito aka ce ai wane ne ya yi masa, to kuma shi kuma zai ji damuwa cewa ashe wane nan ma shi ke taimakonsa, ko kuma a'a taimaka masa ma ake a cikin wani abu na rayuwarsa, to shi ma nan ɓoyewar shi ya fi. Saboda ba kowane lokaci ne bayyanawar yake alheri ba, wani lokaci ɓoyewar ita ce alheri. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Allah ce in kuka ɓoye kuka ba wa fakirai yafi alkhairi gare ku, dan za ku kare niyyar ku, wato shirye ba ta shiga ba gare su, su kansu fuqara din da za ku kare musu mutuncin su, ba za su riƙa jin damuwa ba cewa an taimaka musu kuma an zo ana nunawa. Yanzu mutum ne za ka ga ya nemi mabukaci ne, ya nemi taimako, amma a zo za a taimaka masa sai an kafa masa kyamara, an gashi mai taimakon yana tsaye, ga wanda za a taimakawa yana tsaye, ana bashi ana comment cewa ya shiga matsala iri kaza iri kaza, amma ga wannan bawan Allah ya wani. Akwai cin zarafi, akwai cin mutunci, baya dacewa. Akwai wanda malamin su za su ba mota, amma sai da suka yi bidiyo, mun saya masa mota, wani ya taimaka da kaza, wani ya taimaka. Ban taba ganin wani abu mai muni ba a cikin social media da suka shafi rayuwar mu irin wannan. Na ji takaici, malamin su ne mai karantar da su za su taimaka masa, motarsa ta lalace, aka hada aka yi karo-karo, almajiran suka saya masa mota, amma sai da aka sa bidiyo aka sa a Facebook cewa ga malaminmu mun gaishe yana tafiya a tsohon mota, motarsa ta tsufa ta kwararrabe, don haka mun yi wani na ba da dubu kaza, wani alhaji wani ya ba da dubu kaza, yanzu gashi mun saya masa motar. Ma da suka saya masa ba wata motar kirki ba, mota duk bata fi miliyan 2 ba, kun nuna duniya kamar kun saya masa motar miliyan 20, ga makullin yanzu za mu bashi, ko aka danka masa kuma ana haskawa. Wani irin cin mutunci ne wannan. Ta ce in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara. Me yasa aka ambaci ba da sadaka, aka ambaci talaka a nan? Saboda a kyare masa mutuncinsa, kada dan an taimaka masa kuma a tereransa a duniya. Wannan sai kaga an zo ga wance, ga wani ya kasa aure da 'ya'yansa, gashi nan za a taimaka masa, ga wacce ta taimaka masa an bashi dubu kaza, gashi nan. Wani akwai cin mutunci. Ku bashi cikin rufin asiri, ya ci kun girmama shi, ko kuma da kun yi abin nan tsakaninku da Allah. Saboda ba buƙatar sai an zo an yi wani live, an zo an nuna mutane, kowa a duniya ya gani. Wannan ba daidai ba ne. To rayuwar mu ta koma irin haka, sai ka ga mutum ya tafi, zai tafi umara, zai tafi hajji, tun a cikin jirgi ya fara hoton kansa, to ga mu alhamdulillahi za mu tafi ɗakin Allah mu yi ibada. Ya je ya sa ihrami, alhamdulillah gashi yanzu mun shiga ihrami, ya ɗora a Facebook. Ya tafi ya yi dawafi, yana dawafi, to alhamdulillah gashi yanzu muna dawafi. Ya gama dawafi, alhamdulillah gashi mun gama dawafi. Har ta kai yanzu addu'a ma yanzu in kai mu wani sai ka yi Facebook, to na gashi na yi wa wani na addu'a, na yi wa malami na, na yi wa shugabana, na yi wa ƴaƴana, na yi wa kaza, na yi wa kaza. Wa kake gayawa? Atu'allimuna Allah bi dinikum Allahu ya'lamu ma fi samawati wa fil ardi wallahu bi kulli shay'in alim. Dace kuna gayawa Allah addinin ku ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maganar addu'ar mutum ga dan uwansa an zaharil ghaib, kai wa masa addu'a bai ma san kai ba, mala'iku kuma ma sai su yi maka addu'a, kai ma baka san sun yi ba. Mala'ika in zai maka addu'a ba hura maka yake a kunne ce na maka addu'a ba. In banda Allah ya ba mu labarin mala'iku suna yi wa mu'minai addu'a wa yastaghfiru allazina tabu rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma. In ba dan Allah ya gaya mana suna yi ba, ba za mu san suna yi ba. To haka ya kamata ibadan mu ta kasance. Bayan Allah na ƙwarai da labarukansu suka cika littattafai, labarukan suka cika littattafai, Siyar A'lam an-Nubala, Hilyatul Awliya, Safwatu Safwa, Littattafan da aka rubuta tarihin bayan Allah, ka karanta ka ga yadda ikhlasin su yake. Mutum a ɗakinsa shi da matarsa zai tashi ƙiyamun laili, ya tashi yayi ƙiyamun laili, yayi kuka, bata san yana yi ba, bata san yayi ba. Gashi ga ta a kusa da kusa, ya zo zai fita da azumi bakinsa, amma zai fita da sassafe ya ɗauki abin karyawa, ta zata cewa in ya fita karya zai yi, in ya fita ya ba da shi sadaka, ya yi azumi, sai ya zo lokacin abincin dare ya ci abinci, ba ta taɓa zata ya yi azumi ba. In an tambaye ta azumi ba lalle ta ma sani ba, ta gan shi ya fita da abin karya, shi kuma da ya fita da shi almajiri ya ba a waje, kuma ya tashi dawowa ya zo da dare ci abinci, ba ta ce ba ta ci azumi ba. Ɗayansu yana kuka saboda tsoron Allah, ya ga wani ya shigo, ya yi sauri ya ɗauki hankici yana face majina, yana cewa mura ta dame shi, yana gwaggogewa don kai fahimci ma kuka yake yi. Ko yana karatun Ƙur'ani, da ya ji wani ya yi sallama ya sauri ya rufe Ƙur'anin, kada ma wani abu ya shiga zuciyarsa da zai bata masa ibadarsa. Ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ya ji kansa da rahama, yake faɗa, ya ce akwai ranar da yana masa karatu a cikin hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, biyu ta kan wani hadisi sai ya fashe da kuka. Tan sai ya abin nan, sai ya zabure ya ce to kakka gaya kowa, kakka sake gaya kowa, kakka ce masa ma ka ganni wani abu na tsoron Allah ya sa ni kuka. Amma yanzu mun mai da abin wani yayi, mutum yana ibada yana sawa hoton kansa gashi nan ina ibada, ina ikhlasi yake ana, ina koyi da magabata na ƙwarai, ina koyi da salaf. Kaga wani lokaci wanda yake da alaka da neman ilimi, yake da alaka da karantarwa, shine zaka ga yana irin wannan. Kuma aka tashi ma shi kansa fita umara aka mai da shi kamar ka fita shaƙatawa, kamar ka fita gurin wajen shaƙatawa, yawon buɗe ido. Saboda ka duk inda ka je sai ka yi hoton ka, gani na zo guri kaza, yanzu ga mu mun zo gu kaza, kamar ka fita ka je London ko ka je Paris ko ka je wani guri na buɗe ido da zaka je, yadda ɗan duniya suke yi a harkar duniya, haka aka mai da harkar ibada. Mutum ya je da matarsa ya ba wani, ka ɗauke mu a sa Ka'aba, background ɗin ya fito, ya fito bai fito ba, ɗauke mu lokacin da liman yake kaza, ɗauke mu a ganmu da kaza. Wannan baya dacewa a ce an same shi a cikin harkar ibada. Harkar ibada ana son a yi ta a asirce, a yi samu ikhlasi, a samu ikhlasi. Saboda inda aka ce a bayyana wani abu na ibada, inda aka zaci cewa akwai wata manfa'a babba da za ta bayyana. Amma yanzu har ta an waye gari wa mutum ya yi wa wani addu'a, sai ya sa a Facebook cewa na maka addu'a, gani a yanzu ina maka addu'a, ko gani ina karanta Ƙur'ani, ko gani ina kaza ina kaza, ko gashi yanzu mun fito sallar juma'a, gashi yanzu za mu shiga juma'a, gashi yanzu. Wa kake gayawa? Wanda kake gaya wannan ba zai baka lada ba, ba a gurinsa kake neman lada ba. Wanda kai kuma dan shi ya alamu sirra wa akhfa, ya san sirri, ya san abin da yafi sirri ma buya, Allah ya san shi. To me kake so kuma ka faɗa cewa kana yi? Saboda haka wannan sai mun gyara shi, kamar yadda muka yi magana akan masu bayyana laifuffuka, to wasu kuma masu bayyana ayyukan alheri su ma suna barna ta inda za su rusa aikin su ba su sani ba. Saboda haka akwai madakhil na shaidan, hanyoyin da shaidan yake shigo wa mutane. In bai shigo musu ta nan ba, to zai shigo yadda zai shigar wa masu saban Allah, haka su ma masu bautar Allah, haka zai riƙa shigo musu ta inda suke zaton kamar wani abin kirki suke yi. Na yi wa ɗalibai na addu'a, na yi wa malamai na addu'a, na yi wa ƙasa ta addu'a, na yi kaza, na yi kaza. Baya buƙatar wannan in dai ka yi tsakaninka da Allah. Wannan Allah da kake roƙo kake cewa ya maka, ya san abin da kake faɗa. Babu wani abin da yake boyuwa a gare shi. In yau zuciyarka kai baka bayyana ba, Ubangiji subhanahu wataala ya alama ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Abin da mutane suke ɓoye a zukatansu Allah ya sani, da abin da suka bayyana Allah ya sani. Ma tusirruna wa ma tu'linun, ya alamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Ya san abin da kuka bayyana da abin da kuka ɓoye. Saboda ka ba buƙatar sai ka zo kana faɗa wa mutane cewa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, domin wannan zai rushe aikinka kuma zai jefa ka cikin sahun wanda suke yi dan a gani. Allah wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila.